Shirin Gaskiya Plus TV. Shiri na tattaki, shirin Gaskiya Plus TV. Shiri na tattaki, shiri ne ke dinga koyarwa. Ilimi iri-iri, fanni-fanni ya dinga haskawa. Afirka rayuwar zubin Bahaushe, shirin Plus TV. Shiri na tattaki, shirin Gaskiya Plus TV. Shiri na tattaki, shiri ne ke dinga yaɗawa. Yake ta nunnuna wa yara hanya ta rayuwa. Kimiyyar zamani, shirin Gaskiya Plus TV. Shiri na tattaki, shirin Gaskiya Plus TV. Shirin ga zai jajja su yara su dinga kokkoya. Su dinga kokkotsa wa duniya, su dinga hangowa. Shirin ya bubbuɗe tunanin su dinga gogewa. Shiri na tattaki, shirin Gaskiya Plus TV. Sanin wurare gidan tarihi su dinga zagawa. Shirin na sanya tunanin yara ya dinga buɗewa. Su dinga ƙirƙiro abubuwan da za su amfana. Shiri na tattaki, shirin Gaskiya Plus TV. Yara su san darajar manyan su kakanni.
Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin Tattaki wanda gidan talabijin Gaskiya TV Plus yake kawo muku. Shirin Tattaki shiri ne da yake kai ziyarar gani da ido domin ƙara wa juna sani ga yaranmu har ma da manyanmu. Shirin Tattaki za ku ringa ganin mu a gurare daban-daban wanda suka haɗa ga tattaki zuwa ga masarautunmu, za mu yi tattaki cikin tarihi, za mu yi tattaki zuwa ga ƙwararru, malamanmu da kuma masana. Za ku gan mu a gurare daban-daban na fannin rayuwa. Sunana Aisha Lawan Adam, kuma ni ce zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu a cikin shirin don ganin tukwicin da za mu ba ku. Taken shirinmu namu na yau shine tattaki zuwa masarautar Kano, inda muka kawo ziyara a masarautar Kano ga mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero. Za mu ji 'yan nasihohi akan ilimi da tarbiyya daga bakin mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero. Sannan kuma za mu je mu ga gurare da suke da ɗimbin tarihi a cikin wannan masarautar. Masu kallon mu, ku biyo mu. To yara, barkanku da zuwa masarautar Kano. Ga wanda zai jagorance mu, wanda shine zai mana bayani kuma shine zai ansa dukkanin tambayoyin da kuke da shi akan wannan babban masarauta ta Kano.
'Yan makaranta, ina muku barka da zuwa kamar yadda kuka kawo ziyara masarautar Kano. Allah ya mai da ku makaranta lafiya, ku koma gidajen ku lafiya. To, kaɗan daga cikin tarihin wannan fada da muka shigo. Tana ɗaya daga cikin fada guda shida wacce mai martaba Sarkin Kano ike zama. Wannan fada tarihinta, lokacin da sarauniyar Ingila Queen Elizabeth ta kawo ziyara Afirka, daga Afirka ta ce Najeriya, daga Najeriya ta ce idan ta zo ta ziyara a Kano ta wakilci Afirka baki ɗaya. Lokacin da ta kawo ziyara masarautar Kano, zamanin Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi yake mulki a Kano. Ita ce mace ta farko da aka sauke ta a wannan fada. Bayan ta tafi shine aka sa wa fadar suna Soran Ingila. To, wayannan za ku ga wasu hotuna ga su kamar daga nan kuna ganin tambarin masarauta ne, ga su nan a jere. To, sarakuna ne wanda aka yi su a nan Kano. Lokacin da suka yi nasu mulkin, Bature bai yo kyamara ba, sai akan zamanin Sarkin Kano Alu Bature ya yi kyamara. Sai da aka muna da hotunan sarakuna aƙalla guda tara wanda da hotunan su, ragowar babu hotuna. Akwai sarakunan Fulani guda 15 wanda muka yi a nan Kano. Bayan zuwan Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya ba da tuta ga sarakunan arewacin Najeriya, tuta addinin Musulunci. Yanzu zan karanta muku sunayen sarakuna guda 15 da muka yi da su. Su ne jinsin Fulanin Kano. Akwai Sarkin Kano Ibrahim, Sarkin Kano Suleimanu na farko, sannan Sarkin Kano Ibrahim Dabo, sannan Sarkin Kano Usman Maje Ringim, sannan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, sannan akwai Sarkin Kano Muhammadu Bello, sannan akwai Sarkin Kano Muhammadu Tukur, sannan akwai Sarkin Kano Alu, sannan akwai Sarkin Kano Abbas, sannan akwai Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho, sannan akwai Sarkin Kano Abdullahi Bayero, sannan akwai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, sannan akwai Sarkin Kano Inuwa, sannan akwai Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, sannan akwai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, sannan akwai Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda shine ike mulki yanzu. To kaɗan daga ciki za mu ɗan takaita sai da za mu fita ku ɗan ga wasu wurare, kuma muna so za su ɗau hoton fitowar sarki da yadda zai zauna. Bayan ya zauna kuma za a yi jagoranci a kai ku ku gaida mai martaba sarki. In Allah ya taimake ku ma, sarki zai iya cewa a shirya ku ku yi hoto a gabansa tare da shi. Yawa, shi wannan wuri, wannan layi da kuka gani, kamar ku visitors da kuka kawo ziyara, in sarki a nan zai karɓe ku, to a nan shine wurin zaman baƙi. Wannan kuma da kuke gani shine wurin zaman hakimai na local government. Wannan kujera da kuke kallo, shugaban ƙasa na kowace ƙasa a duniya in ya zo, shi yake da ikon zama a wannan kujera. Wannan wurin kuma da kuke gani karaga ce, Sarkin Kano ne kaɗai yake da ikon zama. Waccan kujerar kuma gwamna ne kaɗai yake da ikon zama na kowace jiha ne in ya zo. Wannan kuma fitila da kuke gani ita ce arzikin duniya, fitilar gwal ce. Akwai wanda bai gane wani bayani ba zai yi tambaya a cikin ɗalibai?
Idan kuma gwamnoni da yawa ko shugaban ƙasa ne suka zo da yawa, to a wace kujerar za su zauna?
Idan gwamnoni suka zo da yawa, akan waru wasu daga cikin nan. Kamar a ce in gwamnoni 10 ne suka zo da shugaban ƙasa, to za a yi kara a sauƙi shi shugaban ƙasa yana nan. Gwamnonin nan guda 10 za a jera su a wannan wurin.
Yanzu alal misali, idan mataimakin shugaban ƙasa ya zo, shi ma kujerar da shugaban ƙasa ya zauna zai zauna koko a'a a wani gurin daban shi ma an tanadar masa gurin zamansa?
Misali ma ce ko shugaban ƙasar da mataimakinsa suka zo, to wannan kujera ita ce ta shugaban ƙasa. Wannan doguwar ta kusa da AC nan, a nan mataimakin shugaban ƙasa zai zauna. Waɗannan su ne tarihin sarakunan Fulani na Kano guda 15. Waɗannan guda shidan, lokacin da suka yi nasu mulkin, Bature bai yi kyamara ba. Shine Sarkin Kano Suleimanu, Sarkin Kano Ibrahim Dabo, Sarkin Kano Usman Maje Ringim, Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, Sarkin Kano Muhammadu Bello, Sarkin Kano Muhammadu Tukur. To duk wanda zai yi mulki a Kano daga nan har lokacin da Allah zai naɗe duniyarsa, irin jinin Sarkin Kano Ibrahim Dabo ne, su suke ta mulki. Shi Sarkin Kano Ibrahim Dabo shi ya haifi Sarkin Kano Usman Maje Ringim, ya haifi Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ya haifi Sarkin Kano Muhammadu Bello. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Bello shi ya haifi Sarkin Kano Muhammadu Tukur. Kun ga ya zama shi Sarkin Kano Tukur jika ne wurin Ibrahim Dabo. Kun gane ko? To ku zo mu matsa kan wannan kuma sarki. Kun ga wannan shi ma Sarkin Kano Alu. Shi wannan Sarkin Kano Alu da kuke ji ana faɗi, Alu Majefin Mashi, to ba wani abu ne yasa ake kiransa da wannan laƙani ba. Lokacin da aka yi wata gaba tsakanin Kano da Damagaran, to wannan Sarkin Kano Alu shi ya ci Damagaran da yaƙi tare da wannan mashi da kuke gani a hannunsa, da shi ya ci yaƙin Damagaran. Akwai wani mayaƙi da Damagaran suke taƙama da shi, ana ce masa Ahmadu Kuran Daga. To shi suka yi karan batta da Sarkin Kano Alu. Sarkin Kano Alu ina soka man mashi, yana mutuwa. Daga nan sai Damagaran ta sadu da cewar Kano ta ci su da yaƙi.
Kuna ganewa?
Sai Sarkin Kano Muhammadu Abbas. To shi ma Sarkin Kano Muhammadu Abbas ɗin nan Duk irin jinin Sarkin Kano Ibrahim Dabo ne. To daga nan har Allah ya naɗa duniyarsa, duk wanda zai mulki a Kano irin tsatson Sarkin Kano Ibrahim Dabo ne. Sarkin Kano Usman, Sarkin Kano Usman ɗan Tsoho, ɗa ne shi kuma ga Sarkin Kano Abbas shi ma. Kun ga wannan shine Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Shi kuma Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ma ɗa ne ga Sarkin Kano Muhammadu Abbas, ɗansa ne. Shi kuma wannan Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ne wanda sarauniyar Ingila wacce ne muku bayanin zuwanta na farko, to a zamanin mulkinsa ne 1926 ta zo Kano. To a lokacin shi yake mulki, shi ne sarkin da ya fara saukarta a wannan ɗaki da muka fito. Sai shi kuma wannan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya shi ne babban ɗan Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Shi ne za ku ji ana ce masa Halifa, shi ne shugaban Tijjaniya na Afirka baki ɗaya. Yabo shi ne babban ɗan Sarkin Kano Abdullahi Bayero. Shi kuma wannan Sarkin Kano Muhammadu Inuwa. Sarkin Kano Muhammadu Inuwa shi kuma ƙani ne ga Sarkin Kano Abdullahi Bayero, mahaifinsu ɗaya, duk 'ya'yan Sarkin Kano Abbas ne. Sai Sarkin Kano Alhaji Ado Abdullahi Bayero. Shi kuma Sarkin Kano Ado ɗin nan ɗa ne ga Sarkin Kano Abdullahi Bayero, ƙani ne ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, wannan shugaban Tijjaniya, ƙani ne, wa da ƙani suke. Sai Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Shi kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu jika ne ga Sarkin Kano Abdullahi, ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, wannan ce muku shugaban Tijjaniya. To jikansa ne wannan. Shi mahaifinsa bai yi sarki ba, yana matsayin Ciroman Kano. Ita sarautar Ciroman Kano babban ɗan sarki ake yi, wanda ana sa ran in sarki na wannan lokaci ya mutu babban ɗan za a yi wa. To shi sai Allah yi masa gajeren kwana, bai yi sarki ba sai ya rasu, sai kuma Allah ya yi wa ɗansa, shi kuma jika ne ga Sarkin Kano Sunusi na ɗaya. Sai kuma wannan Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, ɗan Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ne. Shi ne wanda ya yi Sarkin Bichi kuma Allah yi masa sarki a gidan Dabo. To wannan kuma da kuke gani hoton Sarkin Kano Aminu ne, hotonsa ne wannan, Aminu Ado Bayero. Wannan kuma hoton mahaifinsa ne, Alhaji Ado Bayero.
Kuna ganewa?
Kuna gane ko? To wannan kuma fada ce wacce yanzu in mai martaba ya fito a wannan fadar zai zauna, nan kuma za a kai ku ku gaida sarki. Ita sunan wannan fada fadar Talba, fadar Talba, eh, fadar Talba, Talba, Talba.
Talba.
Eh, Baduwa.
Fara Talba ne tarihin ta.
Eh, ai duk za a yi muku. Ita tarihin wannan, ita ma fada ce wacce in sarki izo fito yana zama, duk wanda yake da complain ko ƙara ko wani neman taimako, in sarki ya fito i zauna, zan hakimai suka gama gaisuwa, za a shigo da wanda izo neman taimako ko wanda ya kawo wani kuka ina neman Allah ya taimake shi, sarki ya taimake shi. To za a shigar da mutumin nan a kai shi gaban sarki i kwanta i bayanin abin da ike tafa da shi, taimako izo nema ko ko wata ƙara ike ko ko wani larura ce ta same shi wacce yake neman sarki ya taimaka masa, to za a kai shi gaban sarki ya yi jawabi. To wannan fadar ko ga mun zo, Ita kuma ana buɗe ta ne ranar Juma'a kaɗai daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12. Ita amfanin wannan fada, ran Juma'an aka buɗe, kafin sarki ya fito hakimai za su zauna a nan. Gashi nan a buɗe, hakiman ma sun fara zama. Wancan ɓarin kuma akwai malamai da wakilai, su za su zauna a nan. In sarki ya fito ran Juma'a ƙarfe 10 za a buɗe wannan. In aka buɗe ya zauna aka yi gaisuwa, to duk wani talaka da ike Kano, tun daga kan Alhaji Ali Dangote zuwa ƙarshen talaka, kana da ikon ka zo ka gaida sarki ya ganka, ka gan shi, babu wani dogari ko wani ɗan sanda da zai tare ka. Kana da 'yancin ka zo ka ga sarki, sarki ya ganka. Amfaninta kenan da ake zaman awa 2. Idan kuma mata ne ranar Juma'a, akwai za a shigar da su inda iyalin sarki yake. In ya fito ƙarfe 8 na safe, akwai inda zai zauna zuwa ƙarfe 10. Kowace mace ita ma tana da ikon ta je ta gaida sarki, ta gan shi ya ganta, ba tare da wata ta hana ta zuwa ba.
Kuna ganewa?
Yawwa, sunan wannan fada Zauna Lafiya. Eh, Zauna Lafiya.
To ita
Wace fa? A nan cikin gidan sarki ne, yanzu zai fito ai. To yi tambayar ki. Eh?
Yaushe aka kafa wannan masarauta?
Eh, wannan masarauta an kafa ta tun 1800. 1800 aka kafa ta, kuma wanda i fara sarauta a wannan masarauta shine Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda kuke jinsa a gidan museum. To Sarkin Kano Muhammadu Rumfa shine sarki na farko wanda ya fara sarauta a wannan gida. Saboda shi a taƙaice tarihin wannan gidan, asalin gidan da kiwon giwaye ake asalin gidan. Da aka samu ci gaba, za ka yi gwamnan Kano na farko wanda ake kiransa Gwamna Lugard, shi aka fara kawowa, wanda za mu je ɗakin yanzu da za ku gani, da nan ne ofishin gwamna. Da aka samu ci gaba aka ɗauke gwamnan, aka mai da shi masallacin Juma'a gidan Shatima. Aka ɗauko Muhammadu Rumfa daga gidan Makama, aka dawo da shi ofishin da aka tashi Gwamna Lugard, sai aka ce nan ne gidan masarauta na dindindin. Salamu alaikum. To, wannan wuri da kuka ga mun shigo, shi ma yana ɗaya daga cikin tarihi da wani sarkin Kano ya gina, inda ko bayan ransa za a ringa tunawa da shi. To kuma gashi ana tunawa da shi ɗin. Shi wannan ɗaki sunansa Soran Bello. Soran Bello.
Kuna ji?
Shi ma wannan Soran Bellon, Sarkin Kano Muhammadu Bello, sarki na biyar ɗin nan da na karanta muku a can.
A cikin sarakunan da aka gaya muku a baya
Eh, to shi ya gina wannan ɗakin don kada a manta da rayuwarsa. To kuma za ku ga ginin ya bambanta da wanda muka je na waje. Shi wannan gini ne irin na gargajiya na asali, aka bar shi don i zama tarihi. Duk wanda ya zo aka yi bayani zai gane yadda na yanayin wurin yake. Shi wannan ɗaki reception ne na manyan baƙi kamar shugaban ƙasa, gwamna, minista, ambasada ko wani babban sarki ko wani attajiri in ya kawo wa sarki ziyara. Kafin sarki ya fito daga gida, nan za a zo a sauƙi baƙon. In aka sauƙi baƙon, idan a nan sarki zai ga baƙon, to za a buɗe wannan ƙofar, ta nan sarki zai shigo izo i zauna a wannan karagar tasa. Idan baƙon na kujera ne, babban mutum ne kenan, to akwai wata jar kujera da za a ɗauko daga wani ofis a zo a sa ta a nan, ana kallon sarki su maganganunsu. In kuma ba babban baƙo ne na kujera ba, inda wannan take nan, nan za ka zauna. In ka gaida sarki sai a fita a baku wuri da ka kai sai sarki za ku yi maganar da ta kawo ka. Ko da ɗaya daga cikin ku ɗalibai ko malamanku sarki i ba shi lokacin zai gan shi shi kaɗai, to nan za a kawo ka. In ka zauna kai gaisuwa, sarki na zaune, sai kowa ya fita i bakku daga kai sai sarki, ku yi maganganun da za ku yi ku gama. Shi ne aka sa wa ɗakin suna Soran Bello. Soran Bello. To wannan da kuke gani Abubuwa ne, gine-gine ne irin namu na gargajiya wanda tun kafin zuwan Bature ya zo ya tarar da mu muna da sana'o'inmu na hannu kamar ƙira, kafinta, fenti na gargajiya da sauran abubuwa namu wanda Bature izo itar da mu.
Kuna ji?
Bature wuyar da isha a kudu ta wurin ba da ilimi, mu nan arewacin Najeriya ba mu sha wannan wuya ba, saboda ya zo ya tadda mu muna ɗauke, muna tare da sana'armu. To, ɗaya cikin abin da za mu fara nuna muku kamar wannan baƙin da kuke gani, gawayi ne wanda ake kiransa charcoal da Turanci, gawayi ne. Wannan da kuke gani toka ce wacce muke kiranta ash, toka ce. Wannan brown ɗin da kuke gani, akwai ruwa irin babban ruwan nan kamar Challawa Goje Dam, Tiga Dam, a ƙarƙashin ruwan ake samo wannan dutsen. In aka fito da shi, sai a kawo iyayenmu mata, suna dakawa suna tankaɗewa, suna dakawa suna tankaɗewa. Idan aka fidda mai laushin, shine sai a samo Arabic gum wanda muke kiransa ƙaro, da shi za a kwaɓa a yi wa'annan fentina. Yanzu kuka taɓa wannan baƙin ko wannan ko farin nan, ba mai fita, saboda an sa masa wannan ƙaro Arabic gum, shi sa ba zai fita ba.
Kun san ƙaro?
Kun san shi ko? Ya, a wanda ake haɗa tawada da shi.
Da shi.
Yawwa, to shine ƙaro wanda ake kiransa Arabic gum. Yawwa, to idan kuma kuka ɗaga kanku nan, za ku ga wasu farantai. To su amfanin wannan farantan an sa su ne ba don ado ba, amfaninsu kamar lokacin damuna idan ana ruwan sama, idan soron zai yi yayyo ko kuma soron zai faɗo, to ɗaya daga cikin farantan nan duk wanda i faɗo yana sanar da ku kada a kuma amfani da wannan ɗaki, a kowane lokaci zai iya faɗuwa. To shine amfaninsa, saboda bayan farantin wannan ƙaro Arabic gum shi aka saka aka manna a jiki. Kaga in aka yi ruwa, in yi likin i taɓa wannan bayan farantin, ƙarfin gum ɗin ya saki, kaga faɗowa zai. To in yi wannan faɗowar yana nuna kada ku kuma amfani da wannan ɗaki.
Kun gane?
Kun gane? Yawwa. Idan kuka duba wannan, gashi designing ne na babban masallacin Juma'a na Kano aka yi designing ɗinsa. Idan kuka duba can, ga wani abu mai tsini-tsini nan kuna gani. To muhuci ne irin namu na gargajiya. Shi mu a fada ana kiransa figini. Shine wanda za ku ga wasu dogarai guda biyu in sarki na da ko a doki za ku ga ana yi Farfita.
Wanda ake wa sarki fifita.
To shine wannan figini. Wannan kuma mashi ne irin namu na mayaƙan da wanda na ce muku kamar Sarkin Kano Alu ya yi yaƙi da Damagaram. To lokacin da mashi ake yaƙi ba bindiga. Wancan kuma da kuke gani mai kan sarauniyar nan, sandan nan, shi kuma sanda ne wanda in an naɗa sarki, ya danganta da lokacin da gwamnatin jihar ta tsara bikin bashi sanda, ko ta yi a wata 3, ko ta yi a wata 6, ko ta yi a shekara. To za a yi bikin bawa sarki sanda. An bashi wannan sandan, shine wanda ake cewa sandan girma. Shine wanda za ku in kuna ganin sarki na hawan sallah, in ya tafi gidan gwamnati, in ya sauka daga kan doki, za ku ga wannan sandan ake bashi, da shi ike tafiya i ƙarasa cikin gidan gwamnati har ya zauna.
Kuna ganewa?
Kuna ganewa? To wancan kuma hoton jirgin da kuke gani, jirgi ne helicopter wanda na gaya muku tun kafin zuwan Bature ya zo ya tadda mu muna da sana'o'inmu na gargajiya. Yawon kuka duba bayan wannan, ga wata buta can, zanen buta. To ita waccan buta ana amfani da ita ne zuba ko ruwa, ana amfani da ita ko zuba ruwa ko kuma fura ko wani abu ne wanda ya shafi na ruwa ne, wanda in sarki na tafiya an buƙaci ruwa, akwai wanda zai ba da butar da ruwa a ciki. In yana tafiya kamar azahar in ta yi masa ina so yi sallah, to a nan za a miƙo ma buta ya yi alaula a yi sallah. In kun duba, ga takobi ne irin tamu ta gargajiya. In kun duba ƙasan takobin, ga wata 'yar ƙaramar bindiga nan tamu irin wacce ne muku bayan tun kan Bature izo ya zo ya tarar da mu.
Muna da sana'o'inmu na hannu. Kamar yadda nake ba ku tarihi wannan giwa da kuke gani, kamar yadda ba ku tarihin asalin gidan nan da kiwon giwaye ake. To shi sa aka ɗau hoton giwa aka saka, don duk wanda ya zo aka ba shi tarihi in ya tambaya akan ya iga hoton giwa a nan, kamar yadda ba ku tarihin asalin gidan giwa ake kiwo. Yanzu mun fita daga nan za mu je ɗakin da gwamnan Kano na farko, Gwamnan Lugard, a nan ya fara zama. Nan ne ofishin gwamnan Kano na farko wanda za mu je yanzu ku gan shi.
Wannan kujerun da
Yau wayannan kujeru na baƙi ne wanda in sun zo gun sarki kafin ya fito su ake sauka a wurin su zauna. In a nan zai ganka i ganka, in kuma wani ofis ɗin zai kai ka daban, akwai private secretary wanda shi zai zo i ɗau wannan baƙon ya kai ka inda sarkin yake a zaune. Wannan ɗaki da muka shigo shi ne ɗaki na ƙarshe wanda in mai martaba sarki, duk baƙon da ya zo mai martaba sarki ya kawo ka wannan ɗaki ya gama girmama ka. Shi kuma tarihin wannan ɗakin, asalin nan ne soran Ingila. Asalin nan ne soran Ingila. Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ya gina wannan ɗaki isauki sarauniya a cikinsa. To da akan muna nan shekara da shekaru, zamani na zuwa, sai a yi wata shekara zamanin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, sai ɗakin ya faɗi, sai ɗakin ya fara faɗuwa. Wannan inda labulan nan ike, da wannan labulan da wancan labulan, su ne men cikin ɗakin, ciki da rumfa ne. To faɗuwar da uwar ɗakin shine sai aka toshe nan da bulo, nan ma aka toshe, can ma aka toshe. Nan ɗin ma da ga ina neman faɗuwa, sai sarkin Kano Muhammadu Sanusi isa aka sassaƙe rabin ƙasar, sai aka goya mata bulan zamani. Shine nan ɗin idan tashi izama ya ɗan yi kyan gani. To abin da yasa aka bar shi haka, don kuwa zo a yi masa tarihin asalin nan ne soran Ingila. Bayan faɗuwar nan, kafin a gyara wa'annan babban ɗakin, shine sai aka gyara waccan wacce muka fara zuwa fadar can inda kujerun nan suke. Sai aka ce to a bar a madadin nan ne soran Ingila, tunda wannan ya zama ƙarami ne kuma ba a gyara babban da ifaɗi ba. Inda a ce ɗakin a buɗe ike mai kyau ne. Wannan labulan nan ce ƙofar shiga sarki, nan kuma ita ce ƙofar shiga baƙi, waccan kuma ita ce ƙofar shiga hakimai. Amma an shiga duk a buɗe za a haɗu.
Kun fahimta?
A buɗe za a haɗu. Idan kuka je sarki gama ganin ku a can, don kun tashi fitowa ta wannan ƙofar za ku fito. Sarki in ya tashi ta wannan zai fito, hakimai suka tashi ta waccan za su fito, sai kuma a koma can fadar waje. In kuma kuna nan baƙin sarki, to idan ya to daga cikin gidansa ta wannan ƙofar zai shigo. Akwai ƙofar da zai to daga can cikin gidansa da sai dai a gan shi ana ya taho. To da nan ne asalin soran Ingila. Saboda wannan faɗuwar da da gyare-gyaren da aka yi, sai ga waccan fadar ta fi girma, shine sai aka mai da ita nan ne soran Ingila. Ku ku zo ku zauna a nan. A nan za ku juyo, ku kalli malama. Malamai, ku zo ga kujera ku zauna.
Salamu alaikum. To, wannan wuri da muka zo akwai mai lura da shi, wanda yanzu shi zan haɗa ku da shi, shi zai muku cikakken bayanin tarihin wannan wuri da muka zo. Shi ne Balarabe Sarkin Ƙofa, shi ma kuma tsohon headmaster ne na makaranta, ritaya ne. Zan haɗa ku shi ma Balarabe, bismillah.
Suna jin Hausa ne ko sai Turanci?
Suna jin Hausa.
Suna jin Hausa? To, Hausa sosai sosai? To, a nan zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa shi ya gina duk gaba ɗayan wannan gidan, Sarkin Kano Muhammadu Rumfa. A da kafin ya gina wannan gida, nan gidan Makama Museum, nan ne inda farkon Fulani Haɓawa suka fara zama.
Kun san gidan Makama?
Saboda haka to nan aka fara zama, sarakuna suka fara zama. Daga baya Muhammadu Rumfa Allah bai bashi haihuwa ba, sai ya tsaya ya yi tunanin inda sunansa kada ya ɓata. Saboda haka sai a mafarki sai aka nuna masa cewa ya gina katafaren gida ya sadaukar da shi ga masarauta. Saboda haka in wannan gida ya karɓu, to sunansa ba zai faɗi ba. To saboda haka shine Muhammadu Rumfa ya gina wannan katafaren gida. Saboda haka ya saukar da shi a mazaunin duk mahalukatin da ya zama to shine zama Sarkin Kano, to sai ya shigo wannan gida. Saboda haka duk sanda kuma za a yi tarihin sarakuna, to sai an sa Muhammadu Rumfa. An fuskanta? To saboda haka da ya gina wannan gida a zamaninsa, majalisa guda biyu ce, kamar can inda sarki ya zauna. To su kenan da majalisa guda biyu a gidan nan. Daga nan inda kuke sai wannan ta bakin ƙofa na mai ɗan raga-ragan nan. Su kenan da majalisa guda biyu a gidan nan. An fuskanta? To daga baya da aka sarakuna da yawa suka zo suka gina waɗansu majalisoshin ta wadata, sai aka ɗauke nan daga sunan majalisa, sai aka mai da shi masaukin baƙi kamar inda kuka zo ɗin nan. To idan baƙi suka zo nan za su zauna kafin sarki ya fito daga gida. Idan sarki ya fito kuma sakatare zai zo ya ɗauki wayannan baƙin group to group, ƙungiya da ƙungiya, zai kai ku ya haɗa ku da sarki, ku faɗi abin ziyara da kuka zo da shi, hira da kuka zo da ita, kamar yadda kuka zo a makaranta, principal za ta miƙe ta wa sarki bayanin farkon kafuwan makarantar da ci gaban makarantar, da ta fara da ɗalibai kaza, an yaye ɗalibai kaza, kuma yanzu ana neman taimakon kaza saboda makaranta kaza kaza. In ta gama kuma sarki ya san abin da zai faɗi amsa. An gane ko?
An gane.
To bayan wannan, a ginin wannan gaba ɗayansa gargajiya ce. An yi shi da tubali, wani abu ne kamar hill na dala da ake cewa dalar gyaɗa. An san hill ko? Dalar gyaɗa. To saboda haka da shi aka yi wannan ginin. Saboda haka shine kun ga garin katangar tana da kauri, ba za ka iya buɗe hannunka ka ritsa ta ba. Kun ga faɗin garin katangar. In kuka duba gabas da yamma, kudu da arewa, kun ga garin katangar yana da kauri. To ba bulo ba ne irin namu na zamani, a ce bulo inci 9 ko inci 6, ba irinsa ba ne. Wannan na gargajiya ne, tubali ne haka 'yan cukul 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 cukul. To da shi ake yin ginin, to shine garin yake da kauri. An fuskanta? To idan aka gama an zo wajen rufi, shi kuma wannan rufi ana kiransa da suna ɗaurin guga. Ɗaurin guga sunansa kenan.
Kuna ji?
Daga wannan gaɓar zuwa nan ana kiransa da suna baka, irin wacce ake cewa kwari da baka. An gane? Saboda haka a ciki akwai azaru da aka yi art ɗin kafin a zo a saka wannan ginin. Akwai azarar da aka riƙa tankwara ta aka yi art ɗin, kamar da ake cewa a rufin kwano. Kun ga sai an sa kwano an a katako an gingindaya, sannan a kawo kwano a ɗora a sa ƙusa a buge kwanon ya tarar da ƙusa. An gane? To shi ma haka wannan. Akwai azarin da aka yi wannan drawing ɗin da su.
Kun san azara?
Wacce ake rufin ɗaki da ita. To idan aka gama sai a kawo kuma wata ƙasar sai a rurrufe inda yake ya ba da ƙofa.
In aka rirrife shi ne sai aka zo kuma aka yi wannan fenti. Fentin wannan gargajiya ce, ba na Bature ba ne. Wannan baƙin da kuka gani gawayi ne namu na murhu. Wannan toka ce tamu ta murhu. Wannan wani dutse a duwatsu ne ake tsamo su a ruwa. Idan suka bushe sai a daka su su zama gari, sai a rege, sai a wanke da ƙwarya guda biyu kamar yadda mata suke rigar shinkafa, a fidda tsakuwa, a fidda shinkafa. To saboda haka shi ma ake rege shi, sai a fidda wannan particles ɗin, sai a haɗa shi da ƙaro, sai a yi wannan fenti. Zaka yana baka ƙyalli kamar zaiba. An gane? A sai ita wannan buta, yawa, sai wannan farar ƙasar mu ce tamu ta ƙasar da ake tono ta a ƙasa, kamar da ake tono kanwa, kwalli, to ita haka ake tono ta a ƙasa, farar ƙasar. An gane? To, so da haka da shi aka haɗa aka yi wannan fenti. Kuga babu wani abu da Bature zai mana gurin cewa shi ya bamu, namu ne na kakanni da kakanni. An fuskanta? Sai ita wannan buta ana kiransa da suna santali. A idan sarki zai tafiya ta da da ake yin ta a kan doki, raƙumi, jaki, sai kuma ƙafa. In sarki daga nan zai je Birnin Kudu, an san Birnin Kudu ko Jigawa State? Saboda haka za a ɗura wa sarki abincin da ya shafi na ruwa, kamar madara, zuma, ruwa da makamantinsa. Kafin sarki ya je, in yana da buƙatar ruwa ne ko madara ko zuma, zai tambaya, sai a ɗauko sai a bashi. Idan ya sha, sai a mayarwa da wanda ke kula da wannan buta, sai ya riƙe, sai a ci gaba da tafiya. Akwai na kan doki, akwai na raƙumi, akwai wanda suke tafiya da ƙafafuwansu. An fuskanta? Amfanin wannan kenan. Sai ga wasu mahutai can guda biyu, ana kiransu da suna figini, abin fifita, kamar inda wannan fanka take fifita ku. Saboda haka shi sarki idan ya zo ya zauna ko ya hau doki za a yi tafiya, ko ya je wani taro, taron babu wadatacciyar iska, akwai dogare mutum biyu, ɗaya a hagu ɗaya a dama, za su ɗau wancan hoton su ne wa sarki fifita, suna ba shi iska. Amfaninsa kenan. An gane? Sai ga takobi can, shine takobin Muhammadu Rumfa. Wannan shine kaɗan daga cikin wanda za ku riƙe, kan lakca ce muku yawa ku rasa wanne za ku riƙe, wanne ne ba za ku riƙe ba.
To yara yara, kun ji tarihin wannan fada, yanzu kuma za mu je mu ga fitowar mai martaba sarki.
Hannunku a sama.
Ya sha ku malam, ya sha ku 'yan makaranta. Ya sha ku 'yan makaranta. Mun gode. Amin.
Malamai da 'yan makaranta baki ɗaya, sarki yana yi muku nasiha. Da farko, ku malamai ku sani cewa wannan aiki da kuka ɗauka na koyarwa aiki ne wanda yake muhimmi, wanda Allah kaɗai shi ne wanda zai biya ku. Kuma ku sani cewa shi irin wannan aiki yana ƙunshe da amanoni guda biyu. Amana ta farko ita ce bayar da ilimi, amana ta biyu ita ce bayar da tarbiyya. Ma'ana idan an sami ilimin, to kuma a san yadda za a yi aiki da shi bisa ƙa'ida. Dama ga shi yanzu kun sanar da sarki cewa ita wannan makaranta ta ku sunan Sabilur Rashad, wato tafarki na shiriya. Saboda sarki yana ƙare muku nasiha da ku tsaya akan wannan aiki bisa ga sifa ta wani kyakkyawan suna da kuka ba wannan makaranta ta ku, yadda yaran nan za su zama masu ilimi, su zama masu shiriya, yadda za a sami shugabanni na gari nan gaba. Ku kuma yara 'yan makaranta, sarki yana yi muku umarni da ku kula da karatu, ku tsaya akan karatu.
Ku mai da hankali akan dukkanin abin da malamanku za su koya muku. Sannan ku mai da hankali akan dukkanin abin da iyayenku za su ɗora ku a kai na tarbiyya idan kun koma gida. Ku ci gaba da haka. Allah kuma shi ne wanda zai yi muku jagora. Sarki na yi muku addu'a, Allah ya muku albarka.
Ya ku malaman makaranta. Ya ku 'yan makaranta. Aminci. Aminci.
Ga ka da juriya, ga ka da biyayya, ga ka da tsoron Allah, ga ka da san Muhammadu Rasulullahi. Turawa ma suka zo suka ce the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, kana da personality, dogon asali maganin gajeren asali. Duk jikan magajin garin Kano Muhammadu, jikan Bello, jikan ɗan Haruna, jikan Isiyaku na Kuzo, jikan Gwangir babban ƙarfe, jikan Isu.
To ranka ya daɗe, mun gode da ka bamu lokacinka kuma da wannan bayanai da muka ji daga bakinka. Muna godiya sosai. Yara, ku yi mai godiya.
Mun gode. Madalla, Allah yanda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku makaranta lafiya.
Amin.
Koma gidajen ku lafiya.
Amin.
A tahowar mu na ga gurare da dama da suka ƙayatar da ni, suka burge ni. Misali, na ga babbar kotun jihar Kano, na ga gadar Dangi, gadar ƙofar Nasarawa da babban Coronation Hall na Kano. Na ga waɗannan guraren a tahowar mu da muka yi.
A tahowarmu daga makarantarmu zuwa gidan sarki, na ga abubuwa da dama. Na ga gidan Makama, gidan gwamnan Kano, gidaje dai da yawa, har ma mun hau gada. Na ga kotun Kano da dai da su da dama.
A tahowar da muka yi, mun yi tafiya, na ga abubuwa da dama wanda sun burge ni, sun ban sha'awa. Kuma na ji daɗin zuwa gidan sarki. Zan ga sarki, in gaida sarki, na ga sarki ya ga. Kuma na ga gadoji daban-daban, kuma na ga al'umma suna tafiya suna farin ciki ba baƙin ciki a ransu. Kuma na ji daɗi da zuwa gidan sarki. Kuma na ga abubuwa daban-daban, na ga gidan gwamna, na ga round ɗin gidan gwamna, na ga gidan rediyon Kano, sannan kuma na ga gadar Ado.
A cikin hanya mun ga abubuwa da dama wanda ya bani sha'awa, har na san irin su gada, gidan Ado Bayero, gidan rediyon Kano da gidan RIS da gidan wannan gidan Makama.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon, da fatan kun ji daɗin shirin. Ni Aisha Lawan Adam nake cewa ku kasance tare da ni a sabon shirinmu na tattaki na wani makon in Allah ya kai mu. A huta lafiya.
Afirka rayuwar zubin Bahaushe, shirin Plus